أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman wanda wato muka kira shi Bada'atul Mustafa, wanda kuma wannan shiri ne na musamman wanda zai zo muku a irin zai ringa zuwa muku a irin wannan lokaci saboda wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kuma insha Allah ma yau dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda shine zai mana bahasi a cikin wannan shiri namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barka
Wa alaikum salam. To yan wa, insha Allah ba tare da wani bata lokaci ba za mu shiga shirin namu kai tsaye. Kuma maudu'in namu shine muqamatu Zahra alaiha salam. To Allah shiga bata malam, da yake shi in ana maganan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato magana ce wacce take da girman gaske, wanda kuma ya kasance wani lokaci in mun yi magananta koko in maluma suna magananta koko in ma ana maganan Ahlul Baiti baki ɗaya alaihimus salam, sai kasance wa'insu musamman wanda suke nuna gaba koko suna da wata mahanga daban musamman game da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su ringa nuna cewa ana yin guluwi a cikin wannan magana na Ahlul Baiti. To Allah shiga bata malam, abinda za mu so mu tambaya kuma da shine za mu fara, me shi wannan guluwi din da wa'insu suke da har wa'innan suke yin magana akai?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara yi wa dukkan al'ummar musulmi jaje da ta'aziyya na zagayowar irin waɗannan kwanuka waɗanda Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha, tsokar jikin manzan Allah, ta yi shahada a cikinsu. To da yawa kamar yadda kuka yi bayani, idan ana yin bayani akan Ahlul Baiti, matsalar ta fi zuwa a nan. Duk lokacin da za ka ruwaito hadisi, komai rauninsa komai ingancinsa, in dai akan wani ne ba Ahlul Baiti ba, za ka ga an maka shiru, ba wanda zai ce maka komai.
Wato an karɓe shi.
An karɓe shi, ba ma za a tunanin me sanadinsa ba, yana da rauni ba shi da rauni, mai kyau ne mara kyau ne. Amma da zarar ka fara magana akan Ahlul Baiti, Imamu Ali ne, Sayyida Fadima ce, Imamu Hassan ne, Imamu Husaini ne, sai ka ji kuma an fara yin raddi iri-iri.
Wato an fara suka.
Wannan ya janyo maka aya can, Allah ya ce ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum, kada ku yi gullanci, wato guluwi. To abinda na fahimta shine, ko abin da yake haƙiƙa shine, ya kamata ne masu cewa ana yin gullanci, ana yin guluwi akan abin da ya shafi Ahlul Bait alaihimu salatu wassalam, kafin su ce an yi guluwi sai su zo su ce wa mutane ga abin da ake nufi da guluwi. Don haka duk wanda ya aikata wannan sunansa mughalin.
Na'am. Wato si bayanin a ma'anar guluwin ta farko tukuna.
Al'arshu thumma naqshu. Ai ba za ka zo kai fenti a iska ba.
Haka ne.
Za ka fara yin ainihin gini sai ka zo kai mai fenti.
Haka ne.
Idan kana so a gane cewa wane ya yi guluwi, to ka fara zuwa ka gaya wa mutane, ka ce guluwi shine kaza, don haka duk wanda ya aikata ya shiga ciki. Shine Imam Ali alaihi salam a Nahjul Balaga yake nuna cewa ita gaskiya Ba a gane ta da mutane.
Na'am.
A'a, ita gaskiyar ake sani. Idan mutum ya riga ya fara sanin gaskiya, to sai ya zama na babu wani mutum a gabansa. Me yake so? Ga gaskiya ita ce mizani, ma'auni.
Na'am. Haka ne.
Na haka duk wanda aka kawo masa sai ya ɗora shi akan ma'auni.
Sai ya ɗora shi Haka ne, ƙwarai da gaske.
Shin ya wanku wannan gaskiya, ya fita sallah sabulu ko bai fita ba? Saboda gaskiya ce ma'auninsa.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Amma idan ya zama na mutane ne ma'auni, ko gemu ka kalla, ko girman jiki ka kalla, ko muƙami ka kalla, mulki ka kalla, duk abin da ka kalla, in dai ba gaskiyar ba ce, to za a yi ta samun karo.
Haka ne.
Don haka shi isa muke cewa to a fara yi wa mutane bayanin meye gulu. To waɗanda daman suke da matsala akan shi wannan mukamai na Sayyida Fadima Az-Zahra salamullahi alaiha su ne waɗanda suke bin Annahaj al-Umawi, waɗanda mabiya tafarkin Banu Umayya.
Na'am. Banu Umayya, haka ne.
Idan ana bayanin mabiya tafarkin Banu Umayya, ba buƙatar mutum ya ɓata wa kansa lokaci yana cewa kaza kaza. Kowa ya riga ya sani abin da yake a rubuce a riwayoyi, littattafan hadisai ne, littattafan tarihi ne, riwayoyi ingantattu mutawatirai ga sunan ɓangare ɓangare. In ka ce wacce riwaya tana da rauni ta waccan hanyar, to za ka samu wasu hanyoyin daban-daban, riwayoyin kuma sun inganta.
Wato in na fahimci ka, irin ruwayoyin da malamai ke cewa mutawatirai.
Malamai Su mutawatirai.
Na'am.
Na'am. To waɗannan da suka yi bayanin ga abin da ya faru tsakanin Muawiya ɗan Abu Sufyan da al'imamu Ali alaihi salam na yaƙi.
Na'am.
To shi wannan yaƙi ɗin wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambaci Muawiya da alfi'atul baghiya, wato 'yan ta'adda a taƙaice, ta'abiri na zamani.
Na'am, ƙwarai da gaske.
A yanzu wannan zamanin da ake cewa 'yan ta'adda, haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ambace su.
ta'adda, eh. Na'am.
To a wannan layi da aka taho, babu yanda za a yi ka samu Muawiya yana ƙaunar Ali ko ka samu Ali yana ƙaunar Muawiya. To a nan ya zami? Sai mu haɗe su gaba ɗaya, sai mu ce Muawiya radiyallahu anhu, sai mu ce Ali radiyallahu anhu? A'a, sai mu koma gefe, sai mu je mu kalli Alƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai mu ji me suka ce. Idan muka kalli waɗannan abin, sai mu ce to Ali ne da gaskiya ko Muawiya ne da gaskiya? Amma in muka kalli cewa to Muawiya fa yayi mulki, an kafa daular Banu Umayya, an daɗe ana ƙirƙirar hadisai, to menene zai janyo baya? Duk tunda Muawiya ake kallo, duk hadisin da ya zo daga Annabi za a ƙaryata shi. To a taƙaice bari mu faɗi ta'arifin da Ibnu Taimiyya yayi wa algulu.
Na'am.
Idan muka faɗi ta'arifin da Ibnu Taimiyya yayi wa algulu, sai mu ga to da suke kafirta Shi'a suna cewa suna guluwi a cikin Ahlul Baiti.
Na'am.
Sai mu ga wato a ɓangare guda kuma sai ka samu Ibnu Taimiyya ya afka cikin mafi munin guluwi.
Guluwi. Na'am. Haka.
Shi isa muka ce kullum aiwa mutane bayanin abu kafin a gaya musu gaskiyar.
Gaskiyar, ƙwarai da gaske.
Kafin wato kullum ana ce mana ne kawai wane ba shi da gaskiya, wane ba shi da gaskiya, amma a gaya mana gaskiyar an ƙi a gaya mana ita.
Haka ne, ƙwarai da Haka ne.
Ko ba haka ba ne? To shine za mu ga cewa idan muka kalla, za mu ga cewa Ibn Taimiyya ya yi bayanin menene alwulu. Don haka idan muka ɗau wannan bayanin nasa, sai mu komo makarantar Ahlul Bait mu ji su ma mu ce menene algulu. Na so mu nuna kuma gashi abin bai kammala ba, abin da za a jona ainihin a nuna littafi din.
Haka ne, insha Allah.
To amma wataƙila dawowa hutu na gaba sai mu nuna.
Ai, ba matsala. Haka ne, ƙwarai da gaske. Haka ne.
A nan idan muka duba, za mu ga cewa Ibn Taimiyya yake faɗa, yake yin bayani akan cewa abin da ake nufi da algulu, abin da ake nufi da algulu, yake cewa shine abin da ake ce masa shine tajawuzul hadd, wato shine a huce iyaka.
Na'am.
Wato idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi kaza, to sai mutum ya zo ya tsallake abin da Allah ya ce.
Wato har ya zarce kenan.
Ya zarce, ya huce. Wannan shine ma'ana lugawiya a Lugatan haka yake, abin da ma'ana algulu take kenan.
Ya wuce iyaka kenan.
Idan ka ce menene algulu, ya ce maka ai saboda daman Allah tabaraka ta'ala yana cewa ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq. Ayar me take cewa? Tana gaya wa Ahlul kitabi, tana ce ya ku Ahlul kitabi, kada ku wuce gona, kada ku yi guluwi a cikin addininku. Wato kaman ayat tana so ta gaba da ce wala taqulu ala Allahi illa al-haqq. Kaman in ka ce ya Allah, ya Ubangiji, to menene alghulu ɗin nan da ka hana Ahlul kitabi su yi? Sai ya ce to wato wala taqulu ala Allahi illa al-haqq, kada ka faɗi wani abu ka dangana shi da Allah sai dai idan gaskiya ne. Kaga kamar in muka tsaya akan wannan aya din, duk wani bayani da aka yi akan gulu koma bayan wannan abin ne.
Wannan ne ƙwarai da gaske.
Wato a taƙaice duk wani abu da Allah bai faɗa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai faɗa ba, bai ba wani daraja ba, ka ba shi daraja. Bai faɗi wannan abin ba, ka zo ka ƙirƙiro shi ka ɗora wa wani. To mutum ya yi gulu.
Ya yi gulu ne ƙwarai da gaske.
Ko kuma a'a, akwai gulu kuma akasin haka. Wato Allah ya ba wani daraja, kai kuma sai ka zo ta kowane hali sai ka ce babu wannan daraja ɗin.
Wato da ƙarfi da yaji sai
Da ƙarfi da yaji. Wato da ƙarfi da yaji, ga darajar Allah ya ba wa mutum, ga darajar manzon Allah ya isar ya faɗa, amma sai mutum ya zo ta ƙarfi da yaji ya ce babu wannan darajar.
Na'am. Wato Allah shiga wata malam, in na fahimce ka. Wato shi guluwi din kawai ba yana nufin wannan wuce iyaka kawai da kuka
Ba yana nufin iya wuce iyaka kawai ba.
Kawai ba, na'am. Wato hatta shi wato waɗanda Allah ya ba su daraja kuma manzon Allah ya ambata irin wannan daraja tasu, su kansu in ka tauye wannan darajar
Shi kansu in ka tauye kayi gulu.
Na'am.
Don haka daga cikin musalsalin algulu din shine dai ai abin da muka faɗa. Kaga mai aya ta faɗa, la taghlu fi dinikum, sai ce wala taqulu ala Allahi illa alhaq. To Ibnu Taymiyya tafsirin da a lugha haka yake tajawuzul had, sai yake ce al-ghuluwu mujawazatul had bi an yuzada fi shay'i fi hamdihi aw dhammihi. Sai abin da ake nufi da gulu shine a wuce iyaka. Menene a wuce iyaka? Shine ga abu in za a yabe shi sai a wuce yadda ya kamata, in kuma za a zarge shi, za a soke shi, shi ma sai a ƙara. Kaji wannan abin da ya faɗa ko? Shi yasa muke so mu faɗi guluwu ɗin, sai mu ji Ibnu Taymiyya, duk da ba mu ba akan Ibnu Taymiyya ba, za mu bar shi ga waɗanda suka zo kai. Amma abin da muke so mu faɗa, bari mu ƙarasa magana Ibnu Taymiyya. Sai yake cewa bi an yuzada fi shay'i fi hamdihi aw dhammihi ala ma yastahiqqu wa nahwa dhalik wa nahwu dhalik. Wato a ƙara akan yabo ko a rage akan yabo. Wato ana so a bar abu yadda yake. Allah ya ce wane yana da daraja, haka yake da daraja. In dai haka ne Allah ya ce din, annabi ya ce, to a bar masa darajarsa. To wannan shine gulu. To a nan tunda mun ji tafsirin gulu a wajen Ibnu Taymiyya, Mun ji tafsirin gulu, za mu tafi wajen a Sheikhul Mufid.
Haka ne.
Shi kuma malami ne na makarantar Ahlul Baiti. Ai ba Ibnu Taymiyya kaɗai ya iya ta'arifi ba, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ba'ukum tajurru wa ba'una la tajurru, ba haka ba ne? Sai mu ji shi ma a nan za mu ga a Sheikhul Mufid a makarantar Ahlul Baiti, shi ma babban malami ne a makarantar Ahlul Baiti.
Haka ne.
Me yake cewa? Sai yake cewa a cikin yake faɗa a cikin wannan littafin Tashihu I'tiqadatil Imamiyya. A cikin shafi na 130 zuwa 136, me yake faɗa? Sai yake cewa al-ghulu, shi wannan al-ghulu ɗin fil lugha huwa tajawuzu anil hadd wal khuruju anil qasd.
Shine a wuce iyaka. Wato mutum zai je guri sai ya je ya wuce wajen.
Na'am. Ya je ya wuce wurin. Na'am.
Kaga tarifin ɗaya ne da wanda Ibn Taymiyyah ya faɗa, ɗaya ne.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Shi ma Ibn Taymiyyah a can ya kawo wannan aya: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq. To shi ma a Sheikhul Mufid ya faɗi wannan, ya faɗi wannan ayar. Masihiyawa, Kiristoci, wani irin gulu suka yi? Saboda sun faɗi abin da Allah bai faɗa ba.
Na'am.
Sun ce Isa ɗan Allah ne. Allah bai ce musu su faɗi haka ba.
Na'am.
Wato da za mu kaddara da a ce ba mun faɗi haka ba, da a ce Allah ya ce wa Kiristoci, Nasara, ku ce wa Isa ɗan Allah, da an sun faɗi haka ba su yi laifi ba.
Na'am. Na'am. Da ba su yi laifi ba tunda Ƙwarai da gaske.
Saboda ya ce su faɗa. Da Allah ya ce da mala'iku su yi sujjada ga Adam, da suka yi wannan sujjada ba su wuce gona da iri ba.
Na'am.
Saboda menene? Ba su yi guluwi ba.
Umarni na Allah suka yi.
Saboda umarni Allah ya ba su.
Na'am.
Idan kuma ya ce kada a yi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai zamanto cewa an yi. Kaga wannan abin ya zama an yi gulu. To a taƙaice ba zan ja magana da yawa ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
A nan mun fahimci menene gulu.
Ƙwarai da gaske.
Gulu shine ka zo ka faɗi abin da Allah bai faɗa ba, ka zo ka faɗi abin da manzon Allah bai faɗa ba.
Na'am.
Ashe idan aka faɗi daga yau mutane su fahimta.
Na'am.
Idan muka ce Allah ya ce kaza akan Sayyida Fadima, Annabi ya ce kaza akan Sayyida Fadima, Allah ya ce kaza akan Imam Ali, Annabi ya ce kaza akan Imam Ali, ya faɗi haka akan Hassan ko Husaini ko wasu daga cikin bayan Allah na gargaru.
Na'am. Na'am.
Kada mutum ya zo ya ce mana Allah ya ce ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum.
Na'am.
Ya ji ta'arifi, saboda wanda suka fi kawo matsala a kan suke ba kansu matsala su ne dai magauta Ahlul Bait din, abin da ya shafi Umayyawa da mabiyansu irin su Ibn Taymiyyah da masu bin tafarkin su.
Na'am. Ahlul Bait. Na'am.
Amma an ka kalli sauran musulmi Ahlus sunna, mabiya ɗariƙa ta sufaye waɗanda Ibn Taymiyyah yake gaba ɗaya kafirta su, ya haɗa su da shi a da ma duk wanda ba su bai kafirta su, ba su da wannan matsala ɗin.
Na'am.
Falalar Sayyida Fadima suna so ma su ji an faɗe ta, su ji daɗi ma su ji an faɗe falalar Sayyida Fadima.
Na'am.
To kaga a taƙaice in muka tsaya a nan, idan muka ce annabi ya ce ta inganta, annabi ya ce, mun yi menene? Mun yi sunna, mun yi sunna annabi.
Haka ne.
Saboda menene? Mun bi Allah, mun bi manzon Allah.
Na'am.
Akasin haka ɓoye gaskiya ita kuma Allah ya faɗa ka ƙi faɗa, annabin ya faɗa ka ƙi faɗa, ko kuma ya faɗa ka zo ka ce annabi ya yi kuskure. To wannan shi ma ba ƙaramin mummunan ainihin karan tsaye ne ba ga Allah, kuma karan tsaye ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Ba mawdu'in mu ne magana akan guluwi ba, amma muna yin muƙaddima ne.
Na'am. Haka ne.
Amma ina ganin babu laifi in kawo wani ɗan misali akan Ibnu Taymiyyah, inda a hannu guda inda ya kasance yana ƙoƙarin kafirta mabiya Ahlul Bait ko ta wani irin yanayi ko ta wani irin hali, sai ka same shi kuma shi da ya zo Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi magana, sai shi kuma Ibnu Taymiyyah me zai yi a nan gurin?
Na'am. Haka. Na'am.
Sai yake ƙoƙarin ya faɗi, ya yi guluwi ɗin.
Na'am.
Da a ce shi'a ne suka faɗi wannan magana ɗin, to da a ce shi'a suka faɗi wannan maganar, da duniya ta tashi ce shi'a kafirai ne.
Na'am.
Abin mamaki, abin da shi'a ba su faɗa ba sai a ƙala musu a ce sun faɗa, sai a kafirta su. Su kuma waɗanda suka faɗi abin su suke kafirta mutane.
Haka ne.
A cikin wannan littafin na Ibnu Taymiyyah, Iqtida'us Siratil Mustaqim,
Na'am.
a wannan littafi nasa mujalladi na 1 wanda Maktabatul Rushd na a cikin Riyadh aka buga wannan littafin, da ya zo yana magana akan kamar yadda muka yi magana, wannan magana ta guluwi din.
Na'am. Na'am.
Abin mamaki.
Na'am.
Akan guluwi din yake magana, amma sai ya gullanci.
Akan guluwi, na'am, haka ne. Na'am.
Da yake maganan ba akan Ali ne ba, ba akan Hassan ba, ba akan Husaini ba, ba akan Fadima ba, amma sai ya shige ya guluwi. Bayan mun faɗi waɗannan sharhohi da ya faɗa na cewa ga abin da yake ake nufi da guluwi da wane ne, yake magana a nan a cikin shi dai wannan littafi ɗin a cikin shafi na 74, ga inda yake cewa da yake ƙara Ainihin yin bayani akan guluwi ɗin ne, yana maganar su Yahudu ba sa bin gaskiya. Sai ke cewa fawasafal yahud annahum kanu ya'rifuna al-haqqa qabla zuhuri. Wato Allah ya siffanta Yahudawa su sun kasance sun san gaskiya kafin gaskiya ta bayyana. Wato ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kafin ya bayyana sun san shi.
Na'am. Kafin, na'am. Kafin ya bayyana sun sani, haka ne.
Na'am. To ya ci gaba da cewa falamma ja'ahumun natiqu bihi an ghairi ta'ifatin, na'am, an ghairi ta'ifatin, yana son ya faɗi cewa bayyana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya zo musu ba a cikin ainihin waɗanda suke so ba. An ghairi ta'ifatin yuhawwinunaha lam yanqadu la.
Na'am.
Da gaskiyar da mai maganar da wanda da aka ce gaskiya za ta zo, da annabin ya zo ba a cikin ƙabilar da suke so ba, sai suka ƙibe.
Ƙabila, na'am.
Wa annahum la yaqbaluna al-haqqa illa min at-ta'ifati allati hum muntasibuna ilaiha. Yawanci Yahudu ba sa karɓan gaskiya sai dai daga ainihin ƙungiya ko kuma ƙabila ko jama'an da suke su a cikinta suke.
Na'am.
In ba haka ba to ba za su karɓa ba. Kana ji ko duk wannan ma fa guluwi ne.
Na'am. Haka ne ƙwarai da gaske.
Guluwi ne ko ba haka ba ne?
Haka ne ƙwarai sosai ma kuwa.
Wato a kawo ga gaskiya a ce ma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ba za ka karɓa ba saboda menene?
Ya ce.
Saboda wannan hadisin da aka faɗa 'yan Shi'a ne suka faɗa kuma yana cikin Sahihul Bukhari. To duk da cewa sun yadda da Sahihul Bukhari, amma tun da 'yan Shi'a suna riko da wannan ma'ana ɗin, to ba zai karɓa ba.
Na'am.
Wannan menene shi? Wannan guluwi ne.
Wannan guluwi ne ƙwarai da gaske.
To sai yake cewa wa hadha yubtala bihi kathirun min almuntasibina ila ta'ifatin muayyana fil ilmi aw ad-din. Yace waccan matsalar da Yahuda suke da ita, kaga nan ya faɗi matsalar Yahuda, ya ce suna guluwi.
Na'am. Na'am.
To da ya zo tatbiqin abin nan ɗin sai ya taho ya manta kansa, zan faɗi guluwin da ya yi.
Na'am.
Ya manta kansa sai ya zo sai yake cewa wannan shi ma da yawa daga cikin waɗanda ake nasabta su zuwa wani masu ilimi ko a cikin addini su ma sun faɗa cikin wannan. Kamar suwaye da suwane ne? Yake cewa kamar wato almutafaqqiha, kamar fuqaha'u, tunda shi ma yana da matsala da malaman fiqh ma.
Na'am. Yana ƙwarai ƙwarai da gaske.
Awil mutasawwifa, da sufaye, su ma sufaye haka suke, ba sa karɓan gaskiya, inji Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Sai yake cewa waɗannan mutane ɗin menene rashin karɓar gaskiyarsu? Shine sai a nan kuma gurin da a cikin da shi wannan ainihin littafi ɗin, wato a shafi na 75, ya ci gaba da cewa waɗannan mutanen mutasawwifa meye matsalarsu?
Na'am.
Sai yake cewa daga cikin matsalarsu, thumma innahum la ya'lamuna ma tujibuhu ta'ifatuhum ma'a anna dinal Islami yujibu ittiba'al haqq mutlaqan. Yace ba sa karɓa sai a gurin nasu, duk da cewa musulunci ya wajabta a karɓi gaskiya ko daga wa take.
Na'am. Na'am.
Na'am. To menene dai kafircin waɗannan mutanen mutasawwifa a gurin Ibn Taymiyya?
Wurin Ibn Taymiyyah, haka ne.
Sai yake cewa su waɗannan mutane sun fifita malamansu, suna cewa wai waɗannan mutanen suna samun ilimi daga wato ma'adanin ilimin, wato daga ma'adanin ilimin, daga tushen ilimin suna samo ilimi.
Na'am. Daga tushen. Na'am. Na'am.
Ya ce da waɗannan mutanen suke ce suna samo, malamansu suna samo ilimi daga ma'adanin ilimi, sai ya kafirta, sai ce wannan kafirci ne, ba wanda zai faɗi haka sai mulhidi wanda bai yarda da Allah ba.
Na'am.
To bari ka ji magana yanzu, ka ji a maganarsa nan kuma sai yake cewa wa afdalu haula, ya faɗi Shi'a, yake cewa su kuma Shi'a suna fifita Ali, suna ce masa waliyi ne, suna ce masa shugaban auliya.
Haka. Na'am.
Sai yake cewa wa afdalu haula Abubakarin wa Umar bittifaqi a'immati salafi wal khalaf. Yace ai duk shugaban waɗannan sahabbai ɗin da duk wani wali da zaka faɗa shine wane ne?
Na'am. Abubakar.
Abubakar da Umar.
Na'am.
Yace bittifaqi a'immati salafi wal khalafi.
Na'am.
Wai da ittifaƙin muna iya cewa kamar da ke faɗa gaba ɗaya musulmai salaf waɗanda na magabata da kuma waɗanda suka zo bayan magabata.
Da kuma wanda
Haka yake faɗa.
Na'am.
To bari ka ji nan da yake faɗa, sai yake cewa wa in kana ba'dun nasi yahki. Na'am, gashi nan kafin mu zo nan yake cewa wa shi'a yufaddiluna aliyan, shi'a suna fifita Ali.
Suna Fifita Ali, na'am.
Na'am, suna fifita. Wattafaqal muslimuna ala anna afdal al-awliya ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar. Yake cewa musulmai sun haɗu akan cewa wanda ya fi kowa bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa shine Abubakar da Umar.
Bayan
Kamar yadda ya faɗa. Sai yake cewa wa in kana ba'dun nasi yahki khilafan fi ghairihima. Yake cewa amma bayan Abubakar da Umar wasu suna kawo cewa to bayan Abubakar da Umar sai ba wannan ya ce wannan ne ba a ma san bayan Abubakar da Umar waye fi wani ba.
Ba a san waye wani fa.
Ba a ma Ma'ana wannan dai ba Abubakar da Umar an san sun fi kowa, amma bayan su ba a san waye fi kowa ba.
Amma bayan su Haka ne.
To mahallu shahid shine yake cewa annahu qad yumkin wa man qala min mukhatti as-sufiyya annahu qad yumkin an yakuna fil mutaakhirina man huwa afdal min Abi Bakr wa Umar kama zakara Tirmidhi. Yake cewa duk wanda ya faɗa a cikin mutaakhirin na sufiya wai tana iya a yan baya a samu wanda ya fi Abubakar da Umar.
Da Umar, na'am.
To a nan me ya ci gaba da cewa? Me ya ci gaba da cewa Ibn Taymiyya? Na'am, Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa to sai ya kawo hadisi a cikin Bukhari, yake cewa duk da cewa Umar bin Khattab, duk da cewa Abubakar ya fi kowa.
Allah shiga wata malam, da yake saboda kasan abin namu na lokaci ne haka. To insha Allah kafin ku ci gaba da wannan bayani haka dan zamu dan leƙa gajeren hutu haka. Insha Allah in mun dawo sai ku dan ci gaba mana daga wannan gaba din.
Na'am, to yayi kyau insha Allah.
Yawa masu kallon mu, muna fatan ana tare da mu a cikin wannan shiri namu na musamman. To kada dai a manta kuna tare da wannan tasha ta ku mai albarka a Wilaya TV, kuma a cikin wannan shiri namu na Bad'atul Mustafa, wato shiri na musamman akan wato wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah za mu tafi wato gajeren hutu, in mun dawo kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Wa ya kashe daɗinta? Fatima ya manzo wa ya kashe daɗinta? Fatima bayan abi ta ga tamalin sashe babu wata uku an bar mata, an ka kashe ta da dangi. Kun ga Hadija tukiyata wuce har da abana ta dabiya wuce ta yi zugun barkace ce domin babu mahaifa. Duk inda ta yi gidan ba ta da hutu wata na iya har da Aliyu tutun na an ka iza su cikin fit ta yi kuka da waye mata har ɗaki aka gina mata nan ta shige da zuriya ta yi ta kuka ta rasa wanda ka kama mata an ka kasa ta na jirkita. Ko yau ka nufi kama mata za ka ga ka shiga wata rikici. ‘Yar gonata kusan an riƙe, an ƙi ari gida an riƙe, an ce ba su da ko sassaki, gonar Annabi gadon ba su ɗaya ba kusan na jiya har da Bilal ta biyo ta baya, yaƙin baya Ali ya biya, jirgin Nuhu ya ta. Dubi su Salman al-Farisi sun bi Aliyu da shiya, Annabi ya yi bayani masa dangi ne bar sun tabbata, kun ga kuma ne fajika shiga daga tsatso na saya dan daga tsatso na saya bayyana su muka bi kuma mun da mana komi tsanani ba karkata kai kuji baya ne Annabi An bi su faɗi ma duka bi dabi, wai su yi bai'a in sun ƙibi, za a kashe ta dangi. Har da ta an fara masa, nan a gida aka auka masa, duk da ɗiyansa zuriya masa, an ka iza su cikin firgita. Kai ku ji gaba ta na firgita, Faɗima nan suka auka mata, har a waza suka karya mata, don ku sani aka tata, nan ta suma wurin wa, nan ta suma wurin wa. Kun ga cikin ta nan ya saki, sai ya zube ku ji don wa, har manzo aka tata mata. To nan ne aka kama Aliyu tare da Salman ku ji su bi, don su yi baya in sun kaga tasko cikin firgita. Faɗi masa da ta farko haka, da su ma ku ji sai ta yi haka, ta yi cigiyar Ali don bai, sai ta bi su a fadar haka. Saurara ka ji mine, ta yi kuka wa ikace, ga ɗaya zane faɗa in wuce, kafin kai ku ji tata, ga zancen ta bayanin, wani da wani ina za, yaushe nabi ya huce, har kuka mance zuriya, sun ka hana mata gadon, yaushe nabi ya hurce, har kuka mance zuriya, gani da huzni ina za, ba ta da kowa sai kai ku ji gawa ta hujjar su, Faɗima ba ta da gado, sun ka faɗi aka sunna, ni na baraba nata, mamakin da ni kai ‘yan uwa, annabi ba shi da gado kuwa, ko warisa Dawuda nan da zuwa, don ga Sulaimana ta tabbata. Ka he a zo tubo ta ma, malan nan ciki barga, me aka ba Zakariya, to ku sani haka ta tabbata. Kowane annabi ɗan ɗansa shi ka riko haka gadon. Yanzu wurin wasu ta nana an faɗi faɗi magadon. Na rantse da ilahi guda, Allah khaliqu wannan. An yi zagon ƙasa ba za'ida, kar haka faɗi matata. To haka ta rayu ita fa, ƙarshe ma haka nan ta gama. Dubi misal ga ɗiyan Fatima, duk duka sun yi zaman firgita. Kun ga Yazidu da Abba nasa, tsinan haka sun far masa, ba su da duka sunna, sun ƙi Aliyu zuriyar shi. Dubi Imam Hassan najiya, an yi zagon ƙasa yo tabbata, don da guba suka yo biya.